Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Madam ta ce, to abin da Nafisa ba ta iyawa kenan. Na faɗa mata ta nutsu ta gama fahimtar inda suka dosa, amma ta kasa hakan don kishi. Ai in kina son ki san kan gida kafin ki fara aiki, fara kama kan uwar gida. Je mata da fuskar musulmi, ki nuna kina ra'ayinta, kina tausayinta. Yanzu za ki fahimci komai a wurinta. Dan su gani suke cutar su miji ke yi koyaushe ya fi mai da hankali ga amare. Ba su san duk kanwar ja ba ce, kishiya kishiya ce, ba mai son ta ga 'yar uwarta ta fi ta a miji. Kai Nafisa ta gyaɗa tare da faɗin, ni gaskiya ba zan iya jan kowa a jikina ba. Duk ɗaya na ɗauke su. Ai kafin in zauna da amaryar da uwar gidan muka fara. Wannan fa irin kishin ƙasarsu ta zo mana da shi. Ba ta san abin ba haka yake ba. A nan sai ka haɗa da kisa da kisisina da kutungwila za ka ci riba. Nafisa ta ce baki ɗaya ni ke musu bugun ɗiyar kaɗanya don ban yarda da kowarsu ba. Ni mijin nake son in kama ko ta halin ƙaƙa, abin ya faskara gare ni kuma. Sai na ga kamar zan kama shi sai abu ya zo ya jagule min daga baya. Yanzu fa 'yan kwanakin nan Samad baya jin kunyar faɗa min na bar mishi gida da ni da 'yan uwana. Matar ta ce duk ke kika ja hakan, tunda ya riga da ya fahimci ke ba kya ƙaunar ko ɗaya daga cikinsu. Dan me zai zauna zaman goyon bayan ki ko da yaushe? Ba fa koyaushe asiri ke tasiri a kan mutum ba. Madam ta ƙarfe da faɗin, shi nake faɗa mata, ai ba ta ganewa. Matar ta ce kamar ni nan, ai da farko wani na samu na kama shi a hannu. Wani last don ne wallahi, har ina ganin na kama shi, ashe matar shi ta fi ni iya duniya. In faɗa miki, tana ji ba a yi sati ba ta shiga ta fita, sai batun kake ji. ‘Yar iskar ta kama abinta ta ta riƙe. Ai ke madam kin san labarin dan da ke muka ta bugawa a lokacin. Madam ta ce ƙwarai kuwa na sani Hauwa Black, ‘yar Jos. Ko kin san har yau kuwa a kula take da mu ranar mun haɗu a gidan biki? Ba ki ga yadda take wasa da naira ba tana nuna tana ba ki ga yadda take wasa da naira ba. Tana wani hura kai. Ba dole ba 'yar iskar mata miji ya riƙe mata kan maciji tana wasa da bindin shi. Duk tarin dukiyar shi ba ita kaɗai ce matar shi. Har yanzu gashi matar shi mai ji da lokaci. Gashi matashi mai ji da lokaci. Ke dai bari 'yar uwa, yanzu ai ba a sanya don wacce za ka samu sharri da za ki shigo kuma da naki sharrin ba. A shiga hannu a sake yanzu kowa tsaye yake kamar laya. Tambayar Nafisa ta yi meye matsalar ta yanzu akan kishiyarta ne. Sai da ta rufe ido ta buɗe kai tsaye ta ce wallahi Hajiya, ni baki ɗaya na ƙi jinin kishi ne a rayuwata. Dan na kasa tsayawa in fahimci takun 'yar iska. Ai in san ta inda zan fito mata. Dan yarinyar ga ta ƙarama ce amma akwai baƙin wayo gare ta. Washe gari bai so in shiga school ba, wai sai na ƙara murmurewa in fara zuwa. Roƙon shi na ya bari in shiga don muna da test washe gari Thursday. Ba mu haɗu da Maryam ba sai da muka fito sallar azahar muka haɗe a masallaci da ita. Kallona kawai ta yi ta kwashe da dariya. Oh, kin ga abin dariya a jikina kenan? Na faɗa a hasale ta ce ban gani ba sai dai kina da shi ne kadi. Daga ɗan haɗuwa guda shi ne har kika wani faɗa haka. Kallon jikina ne na taɓe baki na ce dama haka kike son gani aka haɗa baki da ke ai. Wallahi ki san da sani kin ci bashi a gurina sai na rama ni ma. Yarinya ai sai dai ki rame wurin ramawa, ni kam ai ba zan yi wannan rakin irin naki ba. Kin sani mun ɗauki lokaci wuri kafin mu koma ciki. 5:30 muna fitowa motar shi na isowa, don haka ban samu ƙara keɓewa da Maryam ɗin ba na wuce. Tun da na shiga motar na ga shi rai a ɓace, ban damu in tambaye shi ba, don ba abin da ya shafi gida ba ne ƙila. Mun ɗan taɓa tafiya kaɗan ne na ji muryar shi yana tambayar maganar da ya ɗaure min kai. Ɗagowa ne ina kallon fuskar shi ya ƙara maimaita tambayar shi gare ni. Na ce, ina kika je a Napep ke da Maryam da bana gari? Shiru na ɗan ƙara yi sai kuma na ce ban je ko ina ba sai wurin gyaran kai da kuma shago na siyo kayan buƙata don ban da mai siyo min. Khadija, kin ko san darajarki a yanzu a garin nan da za ki shiga Napep da mutuncinki da ƙimarki na matar aure, matar matawa? Wai kin san wanda kike aure kuwa Khadija? Idan ma baki sani ba bari yau in faɗa miki ni ko waye don ki sani.
Wannan aikin da kika ga ina yin shi, ina yi ne don cika burin iyayena a yadda suke so suka kuma gina ni a kai. Ina ƙoƙarin ganin a koda yaushe na faranta wa iyayena ransu. Idan ba haka ba, ba abin da zan yi da wannan aikin da kike gani ina yi a nan. Kin san wasan polo ko wasan ƙwallon doki da ake yi? Kai na gyaɗa alamar na sani. Ya ce, to ina daga cikin wanda duniya ke alfahari da shi a wannan wasan. Kin san jackpot? Na girgiza mai kai, ya yi ɗan murmushi ya ce, ki bincika don ya fi komai kawo rayuwata kuɗi. Sai dai ba na son yi idan ba ya mun dole ba. Wanda idan na buga kusan duk abokan karawa tawa sai na doke su. Ni businessman ne, ina shigo da ƙarafuna da part na motoci a ƙasar nan, sai dai duk ina yin wannan ne a cikin ɓoyen kurwa don idon jama'a a kaina. Don Allah don Annabi, for God's sake, me zai sa ki je shiga motar haya? Bayan na ajiye miki ɗaya daga cikin motocin shiga na a dinga kai ki duk inda kike so. Ba wai na ƙi saya miki mota ba ne tun kafin mu yi aure. Ko mota nawa kike so a gare ni zan iya saya miki, Dida. Sai dai ina duban abin da hakan zai jawo miki ne a gida da idon jama'a. Ranar da Nafisa ta yi miki gori na ji zafin abin, don har barci abin ya hana ni na sami isasshe saboda raina da ya ɓaci da zancen. Don Allah me yasa kika yi min haka? Har yaron wajen aikinmu da shi da matar shi suka rage muku hanya. Yau yake faɗa min, ban ji daɗin jin hakan ba wallahi. Gyalen kaina na gyara tare da gyara zamana ina faɗin, ni kada ka ga laifina akan hakan fa. Ya ce a harzuƙe, don me ba zan ga laifinki ba Dida? Sunana kike son ɓatawa? A buga ni a jarida an ga matata a motar haya a garin nan? Ko Fati da take can duk inda za ta da motar hajiyarmu take tafiya. Na kuma ƙyale ta ne ban sai mata wani ba saboda careless ɗinta da ya yi yawa. Don Allah ka daina zargina kan hakan. Don ko ba laifina ba ne, ka tambayi direbanka ko Maryam za su faɗa ma idan ni ce mai matsalar. Motar da tun ranar da ka tafi iyakarmu da ita kenan a gidanka. Ban ƙara ganin direba ba sai yau da muka fito ɗin nan. Na gan shi a waje yana noƙe kai. An dai yi min munafunci ne don ba a son a ga kwanciyar hankalinmu tare da kai. Shi ya sa ban bi ta kan motar ba, na ci gaba da sabgogina. Da ina da fawa a gidanka ba za a hana ni shiga motarka ba. Ba za a hana ni shiga motarka ko taɓa kayanka ba a gidan nan. Shiru yayi yana saurare na har na gama sannan ya ce, kina nufin hana mishi umarnin da na bashi aka yi ko me? Na ce ai ka tambaye shi ka ji daga bakin shi, ko kuma idan baka yarda ba za ka iya tambayar Maryam yanzun ma ba sai gobe ba. Shiru yayi bai sake magana ba har muka isa gidan, ban tsaya ba. Na kwashi takarduna zuwa ciki na bar shi a mota. Ya biyo ni da kallo. Fat ɗina na buɗe na shiga, har kullum bakina ɗauke da addu'a don neman tsari ga Allah. Har na yi sallar la'asar na idar da fat. Har na sallar la'asar na idar fat ɗin shi na je na gyara na saka ƙamshi ko ina tare da wanke undies ɗin shi na shanya mai ta bayan benen shi na fito zuwa nawa ɗakin. Na ɗaura girkin abin da za mu ci da dare. Ban sa lallai dole zai ci abincin ba, sai dai na girka da shi ne kawai don ni ce mai alhakin bashi abinci a ranar. Duk da ba wani girki mai yawa nake yi ba. Na gama na shiga wanka, lokacin har magariba ya ɗan gota, na fito na tayar da sallah. Bayan na gama ne na zauna na gyara jikina tare da hayewa saman gadona na kwanta. Tara saura ya shigo fat ɗin nawa, daga shi sai wandon crazy fari da farar riga armless a jikin shi, sai ƙamshi yake zubawa. Hakan ya sa na fahimci ya yi wanka a lokacin. Ban ɗaga daga inda nake ba, ina kwance a yadda nake, sallama ma da ya yi ciki-ciki na karɓa mishi. Ya iso bakin gadon ya zauna yana fuskanta ta tare da cire min hand out ɗin da nake karantawa. Na ɗora a saman ciki na ya ɗan duba. Ba tare da ya kalle ni ba, idon shi na kan takarda, na ji ya ce da ni, wai fushi kike da ni akan maganar da na miki ɗazun ko me? Na ɗan juyo tare da faɗin wa, ni dan me zan yi fushi tunda ina da gaskiya ta, akan me zan ɗauki zafi da kai? Kuma hutawa dai nake kawai. Murmushi na ji ya yi tare da faɗin, ba gaskiya ba ne. Idan ba kya fushi me ya hana ki zuwa wurina ki duba ni ko ki kawo min abinci na a can? Ko ba ki girka abincin ba ne? Na girka mana, na ce da shi tare da ƙoƙarin miƙewa zaune. Sai na ji ya mayar da ni a yadda nake kwancen da ya shigo. Idona na kafa mai shi ma haka, sai na yi saurin janye nawa idon daga nasa ina sauraren shi. In ji abin da zai faɗi, fuskar shi ya sauko zuwa ƙasa yana nufar nawa da shi. Ƙoƙarin kawar da kaina na gefe sai da ya riga kai fuskar shi ɗin a nawa yana neman bakina ya haɗe da nasa. Ban samu kaucewa ba har ya kawo bakin shi a gare ni. Mun ɗauki lokaci a hakan kafin ya sake ni ya murgina gefe yana sauke numfashi a hankali.
Ɗan gyarawa ne tare da ƙoƙarin tashi a saman gadon na ji ya riƙe min hannuna. Dole na juyo ina ɗan kallon shi kafin ya ce, "Ina kuma za ki yanzu?" Na ce, "Abinci zan je na haɗa maka kafin ka fito, ko a nan za ka ci?" Ya ce da ni, "Duk inda kika bani a shirye nake in ci, ban da matsala ga haka." Miƙewa ne zuwa haɗa mishi abincin a nan falo na muka zauna muka ci tare da shi, ina jiran ya ƙara min maganar shiga motar. Sai na ga ya sake yana ta wayar shi, ina zaune gefe ina kallon shi har lokacin da ya gama ya miƙe yana faɗin, "Bari in ɗan leƙa ɗakina sai kin shigo. Dan Allah dai ka bar ni in kwana a ɗakina mana tunda ka jagule ni." Ya juyo yana faɗin, "Wayo wayo kuma za ki min da shi yasa kika taimaka min?" Na ce, Na taimake ka da me? Ka dai jagule ni kai min wayon manya kuma ka ce wai na zo ɗakin ka. Me na yi miki? Ai haƙuri ne wannan na soma baki don na ga kina son fushi da ni. Sai da na ƙarasa haɗa komai na bar ɗakin nawa na kashe wuta na fito tare da rufe fat ɗin na nufi wurin shi. Ko da na shiga ɗakin yana zaune a bakin gadon shi ya tasa laptop ɗin shi a gaba yana aiki a cikinsa. Jin sallama ta ne ya ɗan ɗago yana amsa min. Ɗan zama ne a gefen shi shiru ban yi magana ba sai ji na ya ce, "Ina son shiga Kaduna wannan satin in Allah ya kai mu." Da sauri na nuna mishi farin ciki na na ce, "Allah sarki, ashe Anty Fati na da baƙo ranar. Dan Allah idan an masa Affan hutu a zo min da su." Ya ce, "Idan na zo da su ni yaya za ki yi da ni? Ina cin amarci na?" Juyawa ne na ƙyale shi ba tare da na yi magana ba kuma. Ɗan dariya ya ce, "Dan na ce ina cin amarci na laifi ne kuma?" Na ce, "Wannan ne cin amarcin gida tab da 'yan sa ido?" Dariya ya soma min tare da faɗin, "Na fa lura wannan amarya tawa wuri ne bata samu ba, da amarcin ya fi nan. Da amarcin ya fi nan da zan samu ashe." Yana faɗin haka tare da rufe system ɗin nashi ya hau gadon tare da rungume ni zuwa jikin shi. Ranan kan bai sarara min ba sai da ya ɗebi rabon shi a jikina son ran shi. Duk da ba wani gudunmawa na taimaka mishi da shi ba amma hakan bai hana shi min sharri ba. Ni kam wai yaya zan yi da wannan mutumin ne wai? Ashe shi yana min hakan ne don tsokana ya ji tsiwata sai dai bai sani ba yanzu baki ya mutu. Kunyar shi da nauyin shi nake ji a yanzu sosai. Ana gobe zai wuce ne na tura Maryam dan ban iya zuwa ta sayo min tsarabar da zai kai min Kaduna ɗin. Ban yi tunanin komai ba na shirya tsarabar kamar yadda nake buƙatar su. Jira nake ya shigo in faɗa mai waya ta yi ƙara shi ne a layin ya kira ni falo. Da mamaki na tashi ban fita ba sai da na tsaya gaban miro na kalli fuskata tare da fesa ƙamshi a jikina. Na fito shar da ni. Sai dai me? Ina fitowa na same shi zaune a falon ga Nafisa a gefen shi. Tana kaɗa ƙafa ɗaya saman ɗaya ta miƙe ƙafafuwanta. Dukkansu suka zura min ido su ga fitowata. Tunda na tunkaro falon na same su a haka ni ma na gyara fuskata na ɗaɗɗaure shi da kyau. Na zo da sallamata. Shi ya ɗago ya amsa min tare da nuna min kujerar da in zauna. Da bismillah na kai zaune ina mai sauraron su. Sai can na ji ya ce, "Kowanku a nan ina son ku bani hankalinku saurare ni." "Ai kai muke sauraro," ta ce cikin kaɗa ƙafarta har lokacin ta. Ya ce, "Ina son ku sani kowa a nan auro ta ne don mu zauna tare mu raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Ni dai kai kawai na iya gyaɗawa sai faman tunani nake me ya kawo wannan maganar haka. Wani hararar shi take yi da yake wannan maganar ba tare da ita ma ta yi magana ba ya ce, "Nafisa, kin san dai na sai miki motar ki akan wannan aure akan aure na Dida kika ce ba kya son wanda na saya miki ɗin kika ɗauki ɗaya daga cikin waɗanda nake shiga. Ban kuma hana ki ko yi miki magana akan hakan ba. Yanzu me ya kawo wannan maganar a gaban wacce ba a yi da ita ba tun farko?" Ya ce maganar ya shafe ta ne dole a yi shi da ita tunda haka kike so. Ya ce, "Kin san da haka ko baki sani ba?" Ta ce, "Na sani mana kuma wannan ra'ayina ne hakan. Shi yasa nake so, shi yasa na ɗauke ta." Ya ce, "Good. To akan me ita zan yi tafiya na ce Malam Musa direba ya dinga kai ta makaranta. Kika hana shi alhalin kin san ita ma ɗin matata ce tana da ikon yin yadda kika yi a gidan nan." Ta kalle shi ta ce, "I na hana shi ɗin. Ni na hana shi ɗin ya kai ta don ban san da wannan maganar ba saboda baka faɗa min komai akan hakan ba. Kaga kenan ina da ikon da zan hana wani yin abu bayan ka a gidan don ni ce zaka tambaya akan hakan idan wani abu ya faru." Ya ce, "Malam Musa bai faɗa miki ni ne na sa ki yin hakan, ni ne na sa shi yin hakan ba ne da kika yi mishi warning akan ɗaukar Dida a motata? Ina son in ji idan ba ke ba ce sai in kira shi yanzu ga shi nan a bakin ƙofa ya zo ya faɗa mana nashi dalilin da zan sa shi ya yi abu ya ƙi ko yau ya bar min gidana da aikina don ba zan ɗauki wulaƙanci akan iyalina ba ga kowa. Samad Na faɗa maka ni ce na hana a fita da motar nan akan na hana matarka shiga mota. Ka zauna da ni a nan ina wani magana ne can ma na daban. Ya ce wannan ɗin ki ɗauke shi a wani magana. Idan ke aka yi wa hakan za ki ji daɗi a ranki ki faɗa min i ko a'a, ya tambaye ta. Miƙewa ta tana faɗin akan matarka ta faɗa maka haka na hana ta fita a mota shine ka zauna da ni nan ta ga ka wulaƙanta ni ko me? Ya ce ba kya son gaskiya ke dama. Dan ba ki san shi ba to bari ki ji dukkanku abina abina ne. Idan ban ma kowa shamaki da abina ba daga yau kada wata ta ƙara yi wa ‘'yar uwarta shamaki da shi. Dama ai arzikin ta biyo ta ci. Ba kuma za ta ci komai ba daga gare ka sai ɗan karen wahala kafin ta ƙara gaba munafuka. Har kin iya shigewa ɗaki da miji ki yi gulmar wani da shi. Jin daɗin me kika samu a gurin shi? Zagin ne na ji ya min yawa har na kasa daurewa. Dan ƙarshe cewa ta yi dole in fita in bar mata gidanta, in koma wurin matsiyatan iyayena makwaɗaita. Da ni da ke wa ya fi tsiya Nafisa? Ai yanzu ba sai an bincika wanda ya fi wani talauci ba a nan. Dan ke mai arziki ne da baki faɗa ba wallahi. Dan da ke mai arziki ce da baki faɗa ba wallahi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.